Ina jin ka, Faisal.
To, na je na samu matsala ne da tsakanina da ni da mai ɗakina. Shine abin na yi tunanin cewa ba wani abu ne wani zafi ba, a ita ta ɗauki abin da zafi. Kawai sai ta kama hanya sai ta tafi gida. To da ta tafi gidan nan ina tunanin za ta dawo a ranan, har gari ya waye ba ta dawo ba, su kuma ba su turo su ji menene Ummul aba'isin ɗan abin da ya sa ta dawo gida ba. Shine to da gari ya waye na tashi na je. Na sami mahaifinta nake gaya masa cewa na zo ne akan maganar wance mun ɗan samu saɓani ne da ita, shine nake so ta koma. Sai yake cewa ai ba za ta dawo gidana ba, abin da yake so kawai da ni in ba ƴarsa takardar ta kawai, ba za ta dawo gidana ba, rabu da ita, ba ta takardar ta kawai, in ji in rubuta takardar ta kawo mata.
To amma shi in ban da abin bawan Allah nan, ai wa yake fatan aure da raba? Amma Faisal, ka san shi an ce ruwa baya tsami banza.
Na'am.
Shin kai me ya haɗa ka da wannan yarinya da ta koma gida har mahaifinta yake cewa ka ba ta takarda? Ka gaya mun gaskiyar abin da ya faru sai in gaya zan shawo kan al'amarin.
To, kawo zuwa nan na tarar da tana wani abu wanda bai kamata ta yi ba, sai na yi mata magana cikin nasiha, sai nake cewa wannan abin da kike ba daidai ba ne. To wannan maganan sai ya sosa mata rai, tunda ni ban ɗauki maganan nan a zai iya ɓata mata rai. Kawai inda take hawa ba ta nan take sauka ba, tana faɗin wannan maganan, ta faɗi wannan maganan, ta faɗi wannan maganan, na yi shiru na rabu da ita. Ƙarewa ma sai na fita na bar mata gidan. To da na dawo sai na tarar da bata na yi tunanin gidansu ta tafi dama in an ji menene wani maraba isan ɗin za su dawo da ita. To sai ba su dawo da ita ba. Na je kuma akan maganar shi kuma mahaifinta yake gaya min wannan maganar cewa ba za ta dawo gida.
Na san halin matan wannan zamani. Ko da yake ba ma matan kaɗai ba ne ba, har da mu kanmu. Yanzu a wannan rayuwar ba wanda yake son ka ce masa gyara. Kana cewa mutum gyara to sai ga kamar ko rainin hankali ne ko kai kafin su menene dai haka, sai ka ga yana nema ya zama fitina. To amma ina ganin tun da ka gaya mani zan yi ƙoƙari in samu mahaifin yarinya. Zan same shi sai mu gaya za a yi a ba da haƙuri akan wannan abubuwa, a dawo a haƙura da juna a cika da zama. Saboda haka duk abin da muka yi ko ka dawo ko kuma in ma na ji ka shiru zan sa a nemo ka.
Kenan kawo.
Yawwa, sai ka ji yadda muka yi da shi.
Kenan kawo. Na gode.
Allah ya ba lafiya.
Ga mai cutar iyali, ga mara kishin iyali.
Alhaji Hassan.
Kwana biyu.
Wallahi tallahi.
To Ubangiji Allah ya jagora.
Amin saboda annabi Muhammad.
Masha Allah.
Ya gida?
To alhamdulillah.
Ya iyalin?
Alhamdulillah.
To madalla.
Wato abin da yake faruwa magana ce akan wayannan yaran Faisal da yarinyar wajen.
Eh. Eh. Na na.
To ni dai na gaya mai tun muna yara muka taso zaman lafiya, kuma harkar nan gani nake harkar ta gida.
Na na.
Amma ya ce an ɗan samu saɓani ta dawo gida, kuma ko da ta dawo gida kai ka ce ba za ta koma ba, ƙarshe ma ka ce a rubuta takarda ba ta, na ce to me zafi haka? Ai ba a so aure ya mutu ba.
Amma abin da nake mamaki, ya gaya maka haƙiƙanin abin da yake faruwa kuwa?
To ni dai ya gaya mun ya ce magana ce ta gyara akan mu'amalar da suke. To daga gyara sai ran ta ɓaci sai ta dawo gida.
Wato gaskiya fi sabilillahi idan haka ya gaya maka, wato automatically categorically idan za ka karkasa abin ba shi da gaskiya. Kai dai ka sani kafin a yi auren nan sai da muka amince, ya amince, kowa ya amince cewar yarinyar nan za ta ci gaba da karatu.
Sosai.
Bayan sun yi auren nan an ɗan tafi zuwa na wani lokaci ce bai yarda ba. Aka kai ruwa rana dai ƙarshe dai aka yanke cewar ta ci gaba. Suka amince, na amince, shi suka amince. Amma very much unfortunate sai gashi kuma bayan ta tafi makaranta, duk lokacin ta tafi makaranta kuma daga gayyato wa'insu ƴan mata zuwa ɗakin ta na aure, ɗakin matarsa. Very much unfortunate.
Faisal ɗin?
I'm telling you. I am telling you. Da red handed aka kama shi, an kama shi red handed.
Shi yasa na ce whether he like it or not, he must divorce her. Dole ya sake ta. Dole ya sake ta. Ya mata saki uku. A rabu ko ta ga masa. Inda gidan da manya Allah na tu ai sai ai mata fada. Ai masa fada wannan yaro dinga gayyato wayan su wai sai kuma
Kana ji?
Sai suke to wallahi tallahi.
Ba komai, zan san yanda zan yi. Mutum maganan manya kuma duk bata taso, zan san yanda zan yi.
In gidan da manya ai ya dace a ce ai masa fada. Eh? Amma gida ba manya shikenan sai abin da ya ga dama zai. To dole sai suke ta wallahi. Ha?
Gama kawo. Sa'an dace. Yau za ta dawo ko an jima?
Faisal. Faisal. Kai Faisal. Ban san ban da mutunci ban da kima idan ka ba sai yanzu. Ni za ka zo ka yi rufa-rufa? Ka jefa ni a cikin harkar da mutunci na zan je in zubar da girma na? Ka san cewar irin wannan ɗabi'ar kake za ka zo ka sani a cikin wannan maganar? To ai ba wani mutum wanda yake da hankali da zai bar yarsa a wajen kana irin wannan abu. Yarinya in ta tafi makaranta sai ka fake da tafiyar ta makaranta ka riƙa kawo matan banza cikin gidanka. Yanzu me amfani irin wannan abu? To bari in gaya maka, wallahi tallahi idan da na san wannan maganar ba abin da ya sa shiga cikin wannan lamarin naka. Idan da na san wannan maganar haka take ba abin da ya sa shiga cikin maganar ka. Kuma ni ina son in gaya maka, yarinya ni ma na ba su goyon baya kar ta dawo. Tunda kai ba ka da
Kawo. Yanzu kawun ka ce ka za'a mu hannunka a cikin sabgata, ina zan shiga? Ai duk garin nan bani da wanda ya wuce ka. Iyayena sun rasu, kai ne kuma jinin su, ni ma jinin ka ne, ya za ka yi da ni kawo? Dan Allah ai haƙuri.
Ni mahaukaci ne ko wani irin lamari zan shiga naka? Ai duk abin da ba kima ba girma ba mutunci ba addini a ciki naka da ka ɗauko, me amfanin a shige shi? Sai ka tafi yaran da kake kaiwa gidan sai ka duba wace ce za ka koma ka zauna da ita a cikin gidan, tunda kai ba ka san girma ba, kai ba ka san daga ina ka fito ba. Kana nema ka zo mana da mutunci, kana nema ka zo mana da darajar gida. A cikin wa taɓa gari ka ji labarin yana kan irin wannan abin an ci a haƙuri, in ka ƙara cewa an yi haƙuri sai in kaɗe ka wallahi. Muna zaman zaman lafiya kawai zaka zo ka ɗauko mana magana da zaka zo ka ja mana zagi a
Dan Allah kawo. Kawo.
Iyali mara kishin iyali mai zaluntar iyali.
Kawo. Ni na ja ma kaina wallahi. Wallahi ni na ja ma kaina. Yanzu ya ce ba za ta dawo ba, kaga na ma tura shi shi ma kaga ba a cimma biyan buƙata. Yanzu wanda nake kawon ya za in zo da su a matsayin matan aure, alhalin dan na riga.
Dan Allah bar da zalunci. Haƙƙin Allah ku sauke kar da ku faɗa a wulaƙanci.
Salam ba Faisal, sannu baba, na gajiya, lafiya lau. Ba sai ka tashi ba, na yau magana yarinya nan kuɗi. Sake ta.
An dawo da ita?
Dawo ba ma ta dawo ba. Wallahi sai ka sake ta ko kowa uban ka a Northern Najeriya. Wallahi sai ka sake wannan yarinya. Right now sai ka sake ta.
Baba, me ya zafi haka?
Ba hakura ba, tunda ba kai ba dan mutunci ba ne. Mu ko mutunci ke muka gada. Mutunci muka gada mu. Mu ne kai mu ne fa asalin Kano. Ka san duka wuya? To jikan sarkin ƙofar duka wuya ni jikan sa ne. Idan ba ka sake ta ba yana karya ta wurin nan mutum duk uban da ya iyo ma gindi a duniya.
Yi haƙuri baba.
Wallahi.
Abin da za ka yi min baba, sai maka da darajar ka haka ba zan iya rama ba ko ma mugun kallo ka yi.
Mugun kallon mana, amma sai ka sake ta wallahi.
Za mu iya sasantawa.
Ba wani sasantawa.
Ina so na fa ga ina ita kanta ba ta san.
Daddy, ba na son shi.
Na sani, na Ba ta san ka kwata kwata.
Ni ba na son shi.
Right now sai ka sake ta wallahi.
Ba dai ina son ba kuma a son zuciya ta ba baba.
Eh.
Na sake ta saki ɗaya.
Me shi biyu?
Maslaha nake duba.
Yau masana banza masana wofi. Allah sai ka sake sai ka mata uku.
Za mu iya daidaitawa ta dawo gida.
Ba ma za ku haɗu ba kwata kwata.
Tunani na za mu iya sasantawa.
Babu, babu, no going back. Ka sake ta uku.
Na ƙara maka da ya zama biyu kenan baba.
Me ci ɗayan to?
Ai haƙuri kila za a sasanta.
Kwata kwata ba kwamitin da ka mata biyu.
Na san ba aure tsakanin ku, shikenan, ba ya miki. There is no more marriage between you and him. Zai me? Ba na sai jima. Sai jima sai gurin wa ba ta kace. Ba har ba ka bace yanzu ka saki ta fa dan uwarka. Dan kekiya. Muje.